Assalamu alaikum, barkanmu da asuba, da fatan mun tashi lafiya. Wannan labari da ɗumi-ɗuminsa ya iso mana ne a wannan rana. Wannan labari kuwa shi ne kamar haka: lambar banki ta BVN za ta maye gurbin NIN, in ji Dr. Isa Ali Pantami, ministan sadarwa kenan na Najeriya. Ministan sadarwa Dr. Isa Ali Pantami ya sanar da cewa gwamnatin tarayya tana kan shirin maye gurbin BVN da NIN. Dr. Pantami ya sanar da cewa ya bayar kuma da gamsassun hujjoji da CBN kan amincewa domin wannan ƙuduri. Cewar Pantami, NIN ta zama doka a tsarin kundin mulkin Najeriya, a yayin da BVN tsarin banki ne kawai, in ji Dr. Isa Ali Pantami. Ministan sadarwar ya ƙara da cewa ita wannan lamba ta NIN tana da doka tanadaddiya a kundin tsarin mulkin Najeriya, ita kuma bankuna su ne kawai suke tilasta yin BVN saboda alaƙa da banki. Ya ƙara da cewa lambobi ne na tantancewa da bankuna suke ba wa kwastomominsu kawai, shi kuma NIN tsarin mulki ne ya wajibta mallakarsa. Hukumar bayar da katin shaidar zama ɗan ƙasa NIMC ce ke bayar da lambobin tantancewa na NIN ga kowanne ɗan ƙasa da ya yi rajista da gwamnati. Dr. Isa Ali Pantami ya ƙara da cewa ranar Litinin, yayin da ya kai ziyara domin ganin aikin rajistar katin ɗan ƙasa a Abuja, ya ce za a tabbatar da maye gurbinta da BVN. Jaridar Daily Trust ta rawaito wannan muhimmin bayani. To Allah ya sa mu dace, Allah ya shige mana gaba. Daga ƙarshe kuma Pantami ya ƙara da cewa komawa amfani da NIN zai tabbatar da samun ƙaruwar tsaro da tsare sirrin bayanai na 'yan ƙasa. To Allah ya sa mu dace, a danna mana subscribe.